Ya shiga jikin soron, ka kashe, ga jinin ga soron a kashe a cikin jinin, ka goge da auduga, ka ƙona auduga. Ka garin faɗa, idan na faɗa wani za su damfar mutane da shi. Mai gida, idan kana so ka yi wanka da magani, ka yi shekara kar ka sake wanka da wani maganin gargajiya, kuma baki da ido, tsafi, mugunta, bokaye, kaza kaza, masu hunki, kar sihirin su ya kama ka. Itace ɗaya ne, ana kiran wannan itacen maɗaci. Bishiyar maɗaci za ka nema kudu da arewa, gabar da yamma, gefe hudun duka ka cire. Ka samu bishiyar maɗaci ƙwaya tara, ka zo ka daka da ɗanye ɗanyensa, ka shanye. Ka nemi gishiri irin na paket ɗin nan ɗaya, ka zuba a kai. Ka nemi ruwa lita 5, ka juya bokiti, ka saka maɗacin da gishirin duka ciki ya kwanan. Gari ya waye, ka yi wanka ɗaya da shi. In za ka zo ka yi wanka, za ka shiga da wani buta daban. Ka yi wanka, ka yi wanka, gishirin yana so ya shiga idonka, kawai ka wanke idonka. Amma kana wanka za ka rufe idonka, saboda me yasa? Gishirin yana da ɗaci, yana ba mutum wahala. Dalilin da yasa za ka shiga da buta ruwa, in ka ga zai ƙona ma wannan, zai dame ka ido, kawai ka wanke idonka da ruwa shi. Ka tsaya bayan gida, jikinka ya bushe, ka sa kaya ka tafi. Duk wanda ya shiga hannunka zai taɓe. Ko ka da kai ko ifritu, Allah zai halaka da shi. Shekara 1, wata 12, kana so kar ka amfani da maganin mayu, maganin iska, maganin baki, maganin tsafi. Kar ma in ka ga dama kar ka yi. Abin da mutum zai iya maka, yana sa mutum kamar bulletproof ne. Allah ya sa mu dace. Bishiyan kaɗanya, idan ka samu, duk inda ka samu bishiyar kaɗanya da shi wannan bishiyar, sai da ya sake wani kwana 10. To wannan ashwakin, idan kana so duk maganar da ka gaya mutum ya amsa, ko kuma in ka buɗe baki kai magana kawai mutum ya yarda, ko ka roƙe mutum ya yarda, ashwaki ya za ka yi? Za ka nemi bishiyan kaɗanya, bishiyan kaɗanya wanda yake haifo kwakwan manja, bishiyan kaɗanya, za ka karyo ganye a ciki, ashwaki, ka yi ashwaki da shi, ka tabbatar ya zama ashwaki sosai, sai ka saka a leda ka rufe, ka nema bakin kyalle ka rufe, ka nema wuri mai sanyi ka saka, ya yi kwana 40, ka cire, ka sake ashwaki da shi. Duk ranar da kaga ka yi ashwaki da shi, kaga haƙorin ka ya jini, ka ajiye ashwakin, an gama. Ko ka tsine mutum zai kama shi. Kar ka yi saurin tsine mutum. In kai wa mutum baki, ko ɗanka ko ba ɗanka ba, ko wani ne daban kai mishi baki, zai kama. Kambun baka ya riga.